Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yanzu haka dai babbar cakwakiya na shirin ƙara ɓullowa a yayin da wato Prince Bello ya dawo. A yanzu haka dawowar da Prince Bello ya yi yana ɗaya daga cikin farin ciki da ya wanzu a cikin mahaifiyarsu, inda a yanzu haka dai mahaifiyarsu ta yi matuƙar jin daɗin dawowar Prince Bello, inda a yanzu haka dai Prince Bello yana ta ƙoƙarin yadda zai ya dawo da Bintu ɗakin mijinta, wato kash, abin da ke ƙara taɓarɓara al'amarin. A yanzu haka dai Fa'iza ta kamu da son wato Yarima Sultan, inda a yanzu haka dai Prince Bello yana ƙoƙarin yadda zai dawo da Fa'iza, ita ma ta dawo ɗakinta su ci gaba da zaman aure kamar yadda suka saba a baya. To amma a yanzu abun mamakin shine Fa'iza ta kamu da soyayyar Yarima Sultan, inda take jin a ranta idan ba Yarima Sultan ba babu wanda za ta iya aura a yanzu haka. Shin me kuke gani al'amuran za su ci gaba da taɓarɓarewa, musamman ma wajen Mu'azzam? Yarima Mu'azzam shi ma dai ya tabbatar da cewa mahaifiyarsa ta tabbatar masa da cewa za a sha shagalgalin biki da shi da Badariya. Inda a yanzu haka abun mamakin ke ƙara ɓulluwa ganin yadda aka amincewa Badariya za ta auri Yarima Mu'azzam. A yanzu haka dai matuƙar kowa na cikin farin ciki, musamman ma lokutan nan yadda Yarima Prince Bello ya dawo. Prince Bello dawowarsa ta ba wa kowa mamaki kuma ta sa mutane da dama a cikin farin ciki, musamman ma har da matar tashi wato Bintu, inda Bintu dama ta tsani wato Yarima Sultan, inda ba ta so Yarima Sultan ya kasance mijinta, idan ba Prince Bello ba babu wanda take so a cikin zuciyarta. To amma a yanzu haka masha Allah Yarima Sultan shi kuma har yanzu bai haƙura da Bintu ba, inda ya kafa ƙahon zuƙa wajen cewa dole fa sai an sha shagalgalin biki da Bintu da kuma Yarima Sultan da kuma Gimbiya Fa'iza. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance shi ne shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yanzu haka dai ƙofar mu a buɗe take na tattauna al'amura wanda ya shafi masana'antar Kannywood kamar yadda muke kawo muku sharhin fina-finai. Haka mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu. To masu sauraro, idan ya kasance ka manta da subscribe a wannan tasha, to a yanzu sai ka tuna domin ka mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar.